تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي جاء بالقرآن. أيها الإخوة في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ‘Yan uwa al'umma musulmai mazauna garin Dugul, wace ƙaramar hukuma, Matazu Local Government, Katsina State, a nan cikin Najeriya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau gashi Allah mai girma da ɗaukaka a wannan rana ta 12 ga watan 12 shekara 2015, in ji malaman tarihi. Allah ya amince mana mu halarci wannan gari amma don karanta littafin Allah. Yana daga cikin gari wanda a tarihin rayuwarmu ba mu taɓa zowar shi ba. Wata hikima Allah kuma sati ɗaya da ya wuce ni sunan ma ban taɓa ji ba. Ashe a cikin rayuwata Allah ya rubuta man zan zo wannan gari na Dugul. To al'ummar garin nan ba mu zo wannan gari da niyyar mu ci ma wani mutunci ba, ko mu wulaƙanta wani, ko tozalta wani, ko guga zana, ko habaici, wannan ba shi ke tahi da mu ba. Alkhairi shi ya kawo mu wannan gari don ana zanne lafiya muka zo. Idan ba a zanne lafiya, ba yadda za a yi mu zo wannan garin har mu tsira lasifika mu ce za mu yi wa'azi. Ashe duk wani mutumin kirki idan bai yi sala zaman lafiya ya ƙaru ba, to kada ya yi sala zaman lafiya ya rage. Yadda muka zo muka tadda garin Dugul lafiya, har muka zo muka aza abin wa'azi muke wa'azi, to so muke zowanmu ta sa garin ya ƙara lafiya ba ya samu matsala ba. Don haka muke addu'a ga al'ummar wannan gari na Dugul, muna fata Allah ya ƙara muku zaman lafiya, Allah ya ƙara muku wadata arziki, Allah ya sa sallar zowa karanta ƙur'anin nan da za mu yi, duk al'ummar garin nan kowa Allah ya ƙara masa buɗi. Da waɗanda suka ziyarci garin don jin wa'azin, Allah ya kawo ma kowa buɗi wanda a rayuwar shi bai taɓa samun irin shi ba. Muna fata duk wanda yake da wata damuwa, darajar wannan littafi da za mu karanta, Allah ya ɗauke mashi damuwar da ke damun shi. Mahukunta da ke cikin wannan gari, muna addu'a Allah ka ƙara musu adalci da tausayi ga talakawansu. Mawadatan da ke garin, muna addu'a Allah ka ƙara musu taimakawa ga waɗanda ba su da shi. Malaman garin, muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ka ƙara masu imani na faɗin gaskiya da aiki da ita. Duk wanda yake da matsala a cikin gidan shi, muna fata Allah ya masa maganin matsalar da ta dame shi. Wanda yake zanne da iyalinsa kai da gindi ba a zaune lafiya, muna fata Allah zaunar da shi lafiya. Wanda tsakanin iyalin shi da shi babu jituwa, ko tsakanin iyalin da guda ƴan uwar zamanta babu jituwa, ko tsakanin ƴaƴan wancan ɗakin da wancan ɗakin ba a zaune lafiya, salar wannan littafi da muka zo mu karanta na Allah, muna fata Allah ka kawo zaman lafiya. Duk wanda yake da wata damuwa Allah a cikin jikin shi, rashin lafiya, kwance yake asibiti koko yana yawo da rashin lafiyar a jikinsa, Allah darajar littafin nan da za mu zo mu karanta a wurin nan, muna fata Allah ya magance mashi matsalar da ke damun shi. To al'ummar garin Dugul, ga littafin da muka tadda ku da shi, ba mu muka kumso shi muka zo ba ku san abin da ke ciki ba. Duk limamin da garin nan in ka ɗaga Alƙur'ani ka buɗa ya san ko ne ne. In ka koma gehe ka ce karanta, yana da abin da zai iya karantawa a ciki. Ba mu kawo wani baƙon littafi da ba ku san shi ba. Littafin nan wanda kuke sallah da shi, kuke azumi da shi, dalilin wannan Ƙur'ani ya sa ka zama ɗan sunna.
Don duk auren da aka ɗaura ba ƙur'ani, ‘yan uwa, auren ya ɗauru? Ashe ba don ƙur'anin ba to da kai ɗan zina ne. Darajar ƙur'ani ya sa ka zama ɗan sunna. Ya al'umma, to wannan littafin shi muka zo mu karanta. Littafin da in ruwa ya ɗauke shi ake cewa to ya kamata a ɗauko shi a yi taƙaratai, a raba a ba wancan izu wancan. In dai ka taɓa zuwa makaranta ka ga an fallo izu, ko za ka sadda shi ya kalli ƙasa dai a miƙo ma. Ana lallamin Allah da littahi ne don ya ba da ruwa. Kuma littafin da in abu ya muce sai a ce ka rance da ƙur'ani. Ya al'ummar garin Dugul, tambaya muna neman ansar ta a bakinku. Akwai sadda wani abu ya taɓa rikicewa ake neman mai gaskiya aka ce to rance da ƙawa'idi wani in ba kai ba ne? To ai shi ma littahi ne, don mi ke ba a rancewa da shi? Tun da ake shari'a kuke zuwa kotu, kun taɓa ji an je kotu an ce to wane a ɗauko littafin lahallari karance da shi kan gonan nan in dai ta kakanku ce? To me yasa ba a rancewa da shi? Kun taɓa ji ana cikin magana mutum daga yatsa ce na rance da darajar wa iza matal abdu wallahi tallahi ban yadda? Mene ne dalili yan uwa? To ruwa ya tsaya daga sama, a taru ƙofar liman, a ɗauko ƙawa'idi a yaga falle-falle, a miƙa ma wannan babu sahawi, a miƙa ma wannan babu sujudi, a ɗauko wannan falle a yago na babu arkanu salati a miƙa mutum, a ce to kowa ya ci gaba da takaratai da niyyar Allah ka ba mu ruwa darajar wannan ƙawa'idi. Mene ne dalili? To ya al'umma, duk abun da ba a lallamin Allah da shi, ba a roƙon Allah da shi, ba a rantsuwa da shi, kuma wani limami ya taɓa aka taɓa sawa gaba aka ce yi mana sallah, yana ɗaga hannu ya ce Allahu akbar, ya ce haza kitabu qawa'idis salati, ya ci gaba da karantawa tar ba fatiha ba sura, ya sallama ya ce assalamu alaikum. Kun taɓa ji? To ya al'umma, abun da bai sallah a ce na addini ne? Ko riga ce ka zo sawa aka ce wannan ba ta sallah, ka gama alwala ka haushi hida aka ce shin hidan nan ba ta sallah. Shin abun arziki ya sa ke ba ta sallai? To yaya aka yi littattafan da ba su sallah ba a karanta su a yi sallah da su? In kuka sa liman gaba, duk limamin da kuka tasa gaba ya ɗaga ya ce Allahu akbar, ya ce an Abi Hurairata radiyallahu anhu, ba ku yadda, gyara murya za ku yi ta yi. In ya kiyawa ya ci gaba, hisgo shi za ku yi. To ya al'umma, duk abun da bai sallah kuma ya za a iya gyara sallah? Sai aka ce gyaran sallah suka zo yi, amma kuma ba su sallah su. Abun da fa bai sallah shi zai gyara sallah. Kamar yanzu dai Emmanuel mai kemis ya kira ka ya ce bari ya koya ma iƙama. Shi bai sallah fa, amma ya koya ma iƙama. To littattafai ne ba su sallah, ba a sallah da su, amma sun zo gyara sallah. Ko taya ni wa'azin nan don Allah mu bincika da ni da ku. Kuma sannan da aka ce sun zo gyara sallah, an yi su annabi bai nan. Shin shi annabi ɓatatta ya yi suka zo gyarawa? Shi dai Allah shi ya kawo sallah, da gyara ya kawo ta. Fa aqimu salata wa atu zaka wa atasimu.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Allah ce annabi Muhammad fa aqimu salata, ku tsai da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. An ce ku tsai da sallah, Allah mai girma da ɗaukaka ya aiko wa annabi Muhammad da wahayin yin sallah. Sai wani ya zo ya ce ya zo gyara ta, da gyara aka kawo ta kenan. Kun yadda sallah ɓannace ta zo, in ko lahiyar talau, mutum ya je ya sawo mota sabuwa kar a leda, yana cikin tahiya ya fakin ya kira bakanike ya ce a sabke man inji a yi mata ringi, tana lahiya.
In kaga ya ce a sabke a yi ringi, mi ya faru? Ita mota mi gare ta? Lalacewa ta yi. To yanzu sai aka Allah ya aiko sallah, ya al'umma wa aiko ai sallah? Sai mutane suka rubuta littafin gyara ta. Da matsala ta zo kenan. To al'umma duka mu cire son rai, mu kalli girman Allah. Ka ku kalle ni, ni mutum ne ɗan uwanku bawa wanda zai iya yin daidai kuma zai iya yin kuskure. Saboda haka kar ku kalle ni, ni ma kada in kalle ku duka. Yanzu in maku zaton alkhairi, kuma ku yi man zaton alkhairi, mu kalli littafin Allah. Mu ɗin nan bayi ne, duk sadda kaga an yi sakan, wallahi kwanakinmu ne suke wucewa. Daga ranar da aka haihe ka zuwa yau, duk sakan da ya wuce ya wuce ka kenan. Za mu gama wannan gaba ɗaya hayaniya ta rayuwar duniya, kwatsam mu hallara gaban Allah ya bi mu dalla-dalla akan abin da ya aiko mu yi. Allah bai halicce mu don wasa ba. Ya gaya mana wa ma khalaqatul jinna.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Da kyau.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Gaba. Ya al'umma, kowa bai sani ba sai dai ya ga ya zo duniya, saboda ba kai ka ce a kawo ka ba. Ko akwai wanda ya ce Allah kai ni duniya? A'a, niyya aka kawai aka kawo ka. To haka in ka zo tahiya kuma ba mutum shi zai ce Allah a maida ni haka na gaji, sai dai a kore ka ba da ka shirya ba. To tun da haka ne an kawo ka ba da sanin ka ba, kuma za a kore ka ba dan kana so ba. To duk ɗan adam na duniya fa a haka ya zo duniya, bai san sadda aka kawo shi ba, kuma ba da niyya zai tafi ba. Don haka tun da ya tadda duniya an gama, bai kama aka aza ko ina ba, ya tadda an gama ta ne ya shigo. Iyakar shi matsayi ne na bawa ya saurara ya ji dokar Allah, amma bai yin dokar shi. Baka isa ka yi taka dokai ba matsayinka na bawa, saboda ka zo duniya baka san alif ba sai da aka samu wani ya gwada ma shi. Ka zo ne da jahilci na asali, jahilci bil asala, ƙurewa jahilci da ya zama duk da nonon uwarka baka san shi ba sai an gwada ma. Abu ne wanda sai da shi ka rayu, amma sai a kamo shi ana doda nama ga baki ba ka san shi ba. Wallahu akhrajakum min buduni.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Da kyau. Allah ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Allah shi ya hiddo ku daga cikin cikin uwayenku. Ba zagi ba ne, mai abun ke magana. Mai abun ke magana har bugawa yana sa a yi. Shi ya gaji haka mota da waccan mota za su taho ya ce ku game ban son ko guda. Rimis duk su mutu a ce yaya uwayensu ce mun gode ma Allah. Duk duniya wa zai kashe ma uwa, ya zo ya kashe ma uba, ya kashe ma ɗa, ya kashe ma mata, ya sa ka zazzaɓi, ya hana ka na karyawa, a ce yaya ka ce mun gode ma Allah. Sai rabbu samawati wal ardi. Tun duniya kaga kan aje lahire ma ya fi ƙarfinka. Duniya kawai. Saboda ka sallama sai yadda ya so. Walahu aslama man fi samawati.
وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها.
Allah ce abin da ke cikin sammai da ƙasa duka sun sallama wa Allah ɗau'an ko suna so wa karhan ko ba su so ma dole sun sallama wa Allah. Daidai da lafiyar jikinka sai daidai lafiyar da Allah ya so ka samu baka iya sama kanka. Daidai da wadata yanzu kowa nan in za a yi shawara da shi kila ba iyakar wadatar da yake so kenan ba, in son samun shi ne a ce ya kai ne kila mun dan wuce haka. Daidai da tsarin halittar jikinka ba iya yadda ka so aka yi ka ba. Da za a yi shawara da kai kila ba kala haka kake so ka zama ba, kila ko wajen tsayi ko wajen gajarta ko wajen kala ko wajen suffa, kila inda da kai za a yi shawara ka wuce yadda kake.
Amma da Allah ya so ya dunkulo ka, ya jeho ka, ya mutso ka haka, ya ka iya? Kuma in Allah ya ga dama sai ya tsugunar da kai. Yanzu ka diba duk yawan girman Abuja, duk girman Katsina, duk girman Kaduna, sai Allah ya yi ka dugul. Idan aka sabke ka da jirgi ko Makka ka zo, ana sabke ka ce wallahi sauri muke so muke mu samu mu gane gida. Ku taho a zo a kawo ku Katsina. In ka zo nan duk baka daddara ba, ka zo Dutsen Ma, duk inda kwalta take ka wuto, sai ka ratso ramun nan kawai a ganka gindin wani madaci ka tsugunna. Nan ne Allah ya aje ka. Ba yadda ka iya, duk inda ka je bai ma ba sai nan. Daga Makka kake, ga Larabawa, ga Turawa, ga komi, ga komi na ci gaba, ga wurin sanyi, ga wurin abu mai zaƙi da mai komi. Allah bai aje ka can ba, dugul yake son ganin ka. Kuma kowa mutane ne, hannun shi biyu, ƙafar shi biyu, idanun shi biyu, kowa. Amma kai nan Allah ya aje ka, ya ka iya? To walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karhan kenan. Yadda Allah ya so dole ka sallama mashi. Yanzu da Allah ya aza maka ciwon ciki, duk yadda kake da mutum duniya, ko da likita gare ka, ɗanka ne kai ka shi yana Amerika, aka buga mashi waya, jirgi ya ɗauko shi aka aje shi Abuja, ya ɗauko shi ta mota aka kawo shi nan, da ya zo ya tsira allura ya ba da magani, sai dai ya koma gehe ce to Allah ya sauƙaƙe. A'a, to ya ɗauke ciwon mana ya maida gehe. Ai ya kamata ya ce to mu za a yi ma wannan Amerika ma muke hwahwa Turawa mu hidda masu cuta, hita ciwo. To da za ka je asibitin nashi na American kana zanne sai kaga an hiddo gawa. Duk yadda aka iya an yi. Walahu aslama man fis samawati wal ardi mi ɗau'an wa karhan wa ilaihi turja'un. Duk wanda a duniya ya sallama wa Allah sai yadda Allah yi, ko kana so ko baka so. Duk yadda kuke jin daɗin mahaifinku, zai yi kila mahaifinku shi ke ɗaukar ɗawainiyarku da makarantarku da hidindiminku na yau da kullum, shi ke taimakon ƙannen shi, ke taimakon yayin shi, harkokin kasuwa hannun shi suke. Allah ya aiko mala'ika ya ce ka so man shi yau da marece. Ka so man shi. Shi Allah bai taɓa lissafi ya ce to yanzu hidindim nan naka ne lissahi. Wannan lissahi kai ka jiyo, kai ka jiyo. Zai iya yiwuwa wani ɗan naka jiya jiyan nan da daddare ka sa ciki ne, jiya shi fa bai zo duniya ya ga kalar ka ba, ka do zawowa kawai a zo daidai wata kwana wajen Kankara sai ku cike wani kwalbati, Allah ya kashe ka nan. Ɗan jiya ka sa cikin shi. Kawai Allah ya yanke wannan hukuncin kuma shikenan. Duk tsegumin da za ku yi da surutun da za ku yi da cewa ai rufa ta faɗi ta yi kaza, duk wannan ya rage naku. Kawai wannan labarin ya wuce kawai. Shine wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Allah shi ya hiddo ku daga cikin cikin uwayenku, la ta'lamuna shay'an, ba ku san komi ba. Baka san abin da zai maka amfani ba, baka san wanda zai cuce ka ba. Duk dubarun nan naka da kake da su a lokacin ba ko guda. A lokacin in uwarka da ubanka za su mutu, in ka girma baka san su ba, kuma gashi ka zo duniya ka gansu sun ganka. Amma in suka mutu a wannan lokacin, ko bayan shekara guda suka mutu, to baka san su ba, baka san kamanninsu ba, ko alama su ma ka ga dan shoyin ɗinsu ga huskar ka baka gani. La ta'lamuna shay'an kenan, ba ku san komi ba. Kuma duk abin da aka yi ma na jiki a lokacin, ga part ɗin a jikinka amma bai fara aiki ba. Ga idon ka zo da shi duniya amma bai fara ganin ba tukun. In an ma haka har a taɓa idon baka kyaftawa dan bai fara aiki ba. Kuma duk waɗanda ke unguwa baka bambancewa ka gane ka ce wannan ƙanena ne, wannan kazana ne, wannan yayana ne, wannan mine ne, baka iya gane komi. Amma fa ga idon, ga kunnen amma ba ji. Da za a ce wane, ko uwarka da kaga tana kiran ka ta ce Masa'udu, Masa'udu, ba dan ka ansa ba ne, da za ka ce iye iye mama mama, miƙiya za ta yi tsaye. Billahi lazi. Dan in ta kaji ta daga ɗin nan tana kiran shi, ai Masa'udu, wallahi ba dan ka ansa ba ne. Kawai dai al'ada ce take yi ma da haka haka saba. Amma in ta tawai ta tulla ta ce masa, ya ce mama mama, to ya da kahuri za ta yi ta tsere.
To a lokacin ga kunnen ba babu ba, amma bai fara aiki ba ne, an yo dai an aje mashi, kowa dai yana gani ne ga yanan. Sannan sai zuciya, ita ma bata fara ba. Amfaninta dama hankali, dan an ce lahum qulubun la yafqahuna biha. Dan haka a lokacin hankalin babu shi, dan kana da hankali baka zannawa ba wando ana ma tsarki, kuma ba rishin lahiya ba, ba komi ba. Kuma ko bakin 'yan mata za a yi su zo, baka gyara zamanka. Hankali babu, amma ba wai ba a yi ma shi ba, an yi shi bai fara aiki ba ne. Ga hannu sanɓalele, Allah ya liƙa jikinka, amma aka ce an shi, baka miƙa hannunka ansa, bai fara aikin ba ne, amma akwai shi. Ga ƙafa, amma in za a ga maciji kowa ya ruga, kai baka rugawa, amma ita amma ba ta fara aiki ba ne. Shine wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, sannan waja'ala lakum sam'a. Shi yasa ba a ce waja'ala lakum al-uzna ba, shi kunnan dama akwai shi, jinke ba a sa ba. Shine waja'ala lakum sam'a wal absara, ba a ce wal aina ba, shi idon dama yana nan, ganin ke ba a sa ba. Wal afidata, ba a ce wal qalba ba, zuciya dama tana nan, hankalin ke ba a sa ba. Aka ce shin don dummi aka yi muku wannan aiki? Aka ce la'allakum tashkuruna, dan ku gode ne. To amma ita godiya, kalmar shukuru, la'allakum mi tashkuruna, ba a ce tahmaduna ba. Aka ce tahmaduna kamar alhamdu, godiya kenan, kowa wannan yana yi. Amma a shukuru shine aiki ne ake yi shaida ka gode. Shi yasa aka ce i'malu ala Dauda shukura, mutanen Dauda ku aikata godiya, ita aiki ne. Idan yanzu Allah ya buɗa ma ka samu ₦1000, to da ka kalmashe ta kasa aljihu kace alhamdulillah, to kai kalmar hamdu, saura ashukuru. Ashukuru shine ka zaro jikka ko ₦100 ka ga wani gajiyayye ka miƙa mai, ashukuru kenan. Iyayenka su haihe ka, ka ce kai gaskiya na ji daɗin haihuwar da iyayena suka yi, Allah da ya saka masa da alkhairi, wannan kalmar hamdu ce. Ashukuru shine muga ka in kana da hali ka gina mai gida, ka yaɓe, ka yanta, ka yi jinka, in kai talaka ne kai mashi haka nan. Shi tsohon abin da ake yi da ƙarhi kenan. In ko Allah ya baka kuɗi, yi abin da ake yi da kuɗi, buga bulo, sa mashi kwano, yi mashi awo kafin ya wahala, ka je ka sa mai, in yana da gona ka sa a huɗe, ka ɗauko 'yan aiki ka yi shaida kalmar shukuru kenan. Idan kuma ka je Matazu wani kahuri ya ratayo ma izala, ka zo ka ga tsohonka bakin kawai yake, to lallai hakika mun san ka kai mai addinin bariki. Dan duk mutumin da ya nuna maka uwa da uba ba komi ba ne, ba addini ya zo koya maka ba. Shi wani ya ɗauka da ka dace wando ka saki geme shi kenan ka cika sharuɗan sunna. Sai a ce to tsakani da Allah kam iyayenmu da haƙiƙa sun yi abubuwa na al'adun gargajiya, don haka yanzu wajibi ne mu zo mu tabbatar da Ahlus sunna. To kalmar nan ta Ahlus sunna da ka faɗi duk Ƙur'ani ba ta. Duk abin da aka je lahira aka bincika Allah bai aiko shi ba, ba shi ga Ƙur'ani ne. Kai kuma na ga hilin da zaka aje shi lahira. Ka ce mu yanzu Ahlus sunna ba kalmai a Ƙur'ani, Allah bai aiko ba. Sai a ce maka to ai su iyaye da kake gani sala ce ta zowa duniya, tunda Allah ya rubuta zaka zo, ai ko ta wace hanya sai ka zo. Ƙaramin sani kukumi ne. Kaga hanya ce wadda ake nuna maka cewa wai uwaye su dai sala ce ta zowa duniya, an zo a yi ma bayanin ƙungiya kenan. To duk wanda ya nuna maka addini na rena iyaye ko na rena sarakunan gari ko na rena magabata, ba addinin musulunci ba ne. Shi addinin musulunci wanda bai fahimta ba bayanin hankali ake mai ya gane in yana da hankali, in yana da rabo. Saboda mun ga wanda baban shi kafiri ne kuma shi kuma annabin Allah ne, shine Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim annabi ne na Allah, kuma babansa kuma Azara kafiri ne, amma bai zo yana cewa babanmu ai kafiri ne kaza, a'a.
Da ya zo ma jawo hankalin shi ya riƙa, ya abati. Ya ce ya abati, ya baba. Ya ce la ta'budi shaitan. Ya ce ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya ce ya abati inni akhafu ay yamasaka azabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Eh, jawo hankalin baban yake, yana nuna mashi, yana nuna mashi, har yana mashi addu'a, yana cewa waghfir li abi innahu kana min. Baban ya zo ya kore shi, ya ce kai in ƙara ganin ka, wahjurni maliyan. Yace qala aragi.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك وهجرني مليا.
Madalla. Ya tsira shi ya ce mashi la illam tantahi, in baka hannu da wannan surutan naka kana cewa wai akwai Allah, akwai wuta, akwai aljanna, akwai lahira, ya ce la arjumannaka, sai na jijjihe ka, wa hajurni maliyan, kai in ƙara jin labarin ka. To dan gargajiya ya ce mai komi, ya ce mai?
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Ala ya ce salamun alaika, ya ce baba amincin Allah ya tabbata a wurinka. Ya ce sa astaghfiru laka rabbi, zan ci gaba da yi maka istighfari akan Allah ya hima kurakuranka. Ya ce innahu kana bi hafiyan, domin abun a ɓoye yake a wurina, ban sani ba ko Allah zai anshi tubarka. Tsakaninka da Allah haka kake mu'amala da tsohonka? Hmm? Tsakaninka da Allah baka ce ma masallacin babanka masallacin gargajiya ba? To ku ji tsoron Allah, za a je lahira ku mai da bayani ɗaya bayan ɗaya. Ai ko ba komi mahaihinka wanda ya haihe ka yana da wata daraja ta musamman ko ga al'ada, ko da kai ba mai addini ba ne. Hata Emmanuel mai kemis ya san uba, balle kai da ke da addinin musulunci. Hmm? Mahaihi ya wuce wasa. Shine sala ta zo ka duniya. Mutum wa zai ma salar ɗauka aiki, amma yana da alfarma wurinka, sai ya riƙa rubuta takarda ya ce ni na ce ai mawa kaza, saboda shi ya ma sala ya anshi takardunka ya kai ka wannan kujere. Dalilin haka da Allah da ya aika takarda ya kake yi? Ko da wasa ko waya zai ce ranka da an gama. To shi ba salar ɗauka aiki ba, shi wa salar zowa duniya ne ya yi maka shi tsohon. Kai kada ka mance, duk mutumin da aka ce ya zo ya tsara tsohuwarka, ya mazance ya aure ta, kasan ya wuce wasa. Kuma ka ce a'a ai su baba wallahi har yanzu ba su gane ba. Ai tun da ya gano uwarka wallahi ya gane, ya gane, ya gane. To in tabbatar maku tsoho yan uwa ya wuce wasa. Duk wanda aka ce yana da ɗa wanda ya kawo ƙarhi, wani ma ƙarshe kaga yana da ɗa ko biyu ko uku, amma har yanzu tsohon nan bai hita wahalar duniya ba. Ba za ku iya tashi da ƙarhinku ku je ku nemo abin da za ku ci da iyayenku, ku yi masu sutura, ku ruha masu asiri ba. Kun biye ma ƙungiye-ƙungiye na banza da wahi su raba ku da albarkar duniya, kuma lahira ba ku zuwa aljanna. Kun yi mutuwa almuru. Billahi lazi. Bahaushe ya ce mutuwa almuru take, ba a ci tuwon nan ba, ka je can kuma ya ƙare. To shine nan duniya ba kai ma iyayenka biyayya ba, su tsine ma duniya ka lalace, kuma lahira ka je Allah na jira a buge ka. Mm? To wallahi ina jawo hankalin al'umma, duk wanda ya gwada ma addinin raina iyaye ba addinin musulunci ba ne. Shi Allah ya tsara duniyar shi don kada wasu su lalace, yayi ne yadda al'umma za su ta daidai. Saurara don Allah ka ji ai tsarin da Allah ya. Sai Allah ya ce ku ‘ya'ya in aka haihe ku kun zo duniya, kun zo sabbin jini, ba ku iya amfanin komi. Sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
To harko daga cikin ciki kana haɗowa ka iso duniya, kai a lokacin mai rauni ne ko? Baka san yadda za ka dama hura ko ka yo noma. Duk wannan baka san wannan ba ko? Baka san yadda za ka yi haskare ko kasuwanci ba. To sai Allah ya ɗauko saboda ya mutsin duniya da ke akwai, maimakon a ba wasu al'umma yadda abincinku yake a hannunsu, kamar yanzu yadda albashi da sauran man fetur kaga yana hannun wasu.
Ko ba haka ba? Ana iya riƙewa ka rasa. To shi Allah dan ya ma gata sai ya liƙa abincinka ga nonon uwarka. Yadda duk zaluncin sarki ko hukuma dole ya bar uwarka da nonon ta tabaka. Duk wani vitamin sai aka sa cikin abincin nan, ruwa yake nan, abinci yake, komi akwai cikin nonon. In za ka yi wata 6 baka lasa ruwa ba, za ka rayu. Likitoci suka ce an ma son haka nan. Ciki likitoci sun tabbatar akwai vitamin ciki, akwai ruwan ciki, akwai abinci jikin wannan nonon. Ai shi yasa zaka ga yaro in yana tsotsa ya riƙa halba kafa, saboda akwai testing wanda ke shigan mai. Baka ga hamman cewa ke kartsa cizo ba? Eh, kuma da ka zo ka sa ko ya firzo shi. To ana nan, ana nan, Allah dan ya tsare lahiya al'umma ne, duk wanda aka haihuwa sai Allah ya tsira nonon abincin da zai ci ga uwa tai, saboda ma hudda ta yau da kullum, kada ma wata rana a ce ba a samu ba, sai aka sa shi ga nan. Ko a ce an manto shi, ko a samu wani azalimin sarki ya rubuce da biro ya anshe shi, sai aka ce yana nan ga nonon uwa. Kuma sai Allah ya liƙa soyayya ya tsira ta tsakanin uwar da ɗa, saboda kan wata ran ta ji haushi ta ƙi baka, sai Allah ya liƙa soyayya. Son shi take, ba ta son kuka ne. Da za ka haɗu da uwar yaro ka ce, kai wallahi tallahi kina burge ni, ɗan nan kawai ke ban haushi ni in na gan shi. Wannan son yaya ita za ta soka? To hannata wanda kake mata ta fasa son, ba ta so ne, he ta ban ma son. To shine sai Allah ya liƙa soyayya tsakanin ɗan da mi da uwai, dalilin saboda ta ci gaba da shayar da shi da tattala shi da renon shi. Sai kuma Allah ya sassafta hankalin uwai don ta iya mu'amala da yaron. Ai hankalin nata ba full irin na uba ba ne, saboda ita ta gaji, ita kaɗai kaji tana ta surutu, kuma ita da yaron ta ne wanda bai isa magana ba. I ko a baka abinci, mi kake so ne? Kaza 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 kake so a baka. Bai fara magana ba yaron, ko shekara bai yi ba, amma tana iya ɓata lokaci ta surutu, gidan ba kowa daga ita sai shi. Shine Allah ya sassabto da hankalin. Kuma kai yanzu duk da kake kallon mata kana cewa ai mata ba hankali gare su ba, to da za a haiho jariri ɗanye ana wanke shi a miƙa ma a ce to an shi, sai bayan shekara 2 za a anshe shi, he ka riga shi fashewa da kuka. Wallahi he ka riga shi fara kuka. Dan za ka rasa yadda za ka yi da shi. To amma cikin yadda Allah ita Allah ya sassafta hankalinta, ita za ta riƙe shi haka har Allah ya kawo girman shi. Daɗi take ji, ko wani abu ne ba ta so a raba shi, a raba ta da shi. To ya al'umma, kun ji ɗaukar ɗawainiya ta farko. Ita kuma uwai sai Allah ya lizimta ya ce to wajibi shi kuma uban sai ya nemo abun da zai ciyar da uwai da wannan ɗan. Wa alal mauludi.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Dami dami.
لا تكلف نفس إلا وسعها.
Kuma.
لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك.
Dakata nan, zalik yazzin waƙaf. Sai ya ce in an zo ciyarwai da suturtarwar, wa alal mauludi lahu rizquhunna, shi kuma uban shi aka azama ɗawainiyar ya ciyar da su, kuma wa kiswatuhunna, ya masu sutura, kuma bil ma'arufi, da kyautatawa. Ka ji azala lura ta farko, Allah ya aza maka kai uban sai ka masu sutura, sai ka ciyar da su, ka shayar da su. Amma dan kasu azama ɗawainiyar da baka iyawa, sai Allah ce la tukallafu nafsun illa wus'aha. Ba azama mutum ba sai daidai iyawa abin da yake iya yi. Kada a azama abin da baka iyawa. Sai aka ce la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladihi. Aka ce kada a cutar da uwa dalilin haihuwarta, ko a ƙi bata sutura, ko a ƙi ciyar da ita, ko a ƙi ɗaukar ɗawainiyarta. Wajibi a ɗauki ɗawainiyarta. Kuma kada shi ma miji a cutar da shi dalilin an mai haihuwa.
A aza mai abun da bai iyawa a ce dole sai yayi. Sai Allah ce to wa alal warisi misal zalik. Tana iya yiwa sai kayi cikin kahin a haihu sai ka mutu. To maimakon duk a raba gado a komai, sai aka ce wa alal warisi misal zalik, yana kan mai gado yayi wannan abun da za ka yi cikin abun da ka mutu ka bari, a hidda abun da za a yi ma wannan uwar ɗawainiya in ta haihu, in an mutu an bar ciki. A waro abun da za a yi wannan ɗawainiya har zuwa lokacin da a haihu, a ƙara hidindimin haihuwa, a iba cikin dukiyar wannan bawa a yi komi. To sai aka ce shayarwai kan wata ta fara sati ɗaya ta ce gaskiya tsakani da Allah ne ban iyawa. Sai Allah ce to wal walidatu.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة.
Sai aka ce wal walidatu, mata masu haihuwa, masu jego kenan, yurdi'na auladahunna, za su shayar da 'ya'yansu haulaini, shekara 2, kuma kamilaini, cikakkun shekaru guda 2. Amma liman arada ayyutin raba'ata, ga wanda ke nufin ya cika shayarwai, idan tana nufin ta cika shayarwa daidai to shekara 2 ne, amma babu laifi dan ta gaza ga shekara 2, amma ɗorawa ne ya zama haramun. Tana iya yin shekara 1 da wata 10, ko shekara 1 da wata 9, ko shekara 1 da wata 7, amma Allah ya aza mata dole ita za ta shayar da ɗan nan, sai dai in tsakanin kai da ita ne kuka yi shawara. Fa in arada fisalan an
فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما.
Allah ya aza muku ko da ba za ku shayar ba, to sai dai ku biya kuɗi a shayar maku, sai hukunci da yaron nan. Fa in arada fisalan an taradin minhuma, idan uwa da uba suka yi nufin shayarwa, a ba da shi a shayar da shi akan yarjejeniya tsakaninsu, wata shawurin suka yi shawara da junansu, fala junaha alaihim, ba laifi akan su. To nan Allah ya tsara yadda ɗa ba zai lalace ba ne tun daga haihuwar shi har zuwa ya girma. To da yayi wayo kuma sai aka ce ku anfusakum wa ahlikum naran ɗin nan, ku kare su daga shiga wuta, saboda haka ku ba su tarbiyya, ku ilimtar da su ilimin addini. To kun ba su tarbiyya, kun ciyar da su, kun shayar da su, sun girma sun yi ilimin addini. Yanzu abin da ya rage raunin su ya tahi, naku ya dawo, ku kun tsuha, su kuma yanzu sun taso, ƙarhin su ya iso, naku ya tahi. To Allah ya shirya duniya shi da bai so a lalace. Su yara ƙanana ba su iya ɗaukar ɗawainiyar kansu sai an rene su. To sun renu sun girma, ku kuma naku ƙarhin ya ƙare, sai a mai da biki dole. Wa qada rabbuka.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Kai, ɗan da bai taimakon uwa da uba yayi hasara. Da ma in na ku naƙuda tai ta zudda jininka aka yi ɓarinka, da ka huta bincike. Billahi azimi, zowa duniya ka ya zama hasara a wurinka. A ce a ga dattijo da garjejin ƙato, ɗan da ya haihuwa ɗa biyu ko uku ko kuma ɗa guda lafiyayye, amma a zo taron suna ko ɗaurin aure a ga tsohon wujiga wujiga ba riga kirki. In ya buɗe ɗan akwatin shi ko jikar shi zai ɗauko kayan sawa, bai ganin sutura wadda ka kawo mai, bai ganin taka. Amma gashi ka auro mata ba dangin iya ba na baba, duk wahalar ka ta ƙare kanta. Kwashe su mana duka in duka baka gane ba ne. Ka ta ƙara dawowa na. A ce ana buɗe kaya, dattijo ya zage jika ya sa kayan shi, cikin jikar shi ba kayanka wanda ka kawo. Kuma shi yanzu sadda aka haika shi ya masu tuna ƙarshe, wallahi akwai wanda sadda aka yi mai haihuwan nan sai da ya ci bashi. Ya ce Ahmadu wallahi da mun dawo Musawa. Ya ka ce ya aje Musawa. To yanzu wani duk da kuɗin ragon nan bai maida ba, balle a ci riba da shi. Sai dai in siyasa ta zo a ɗauko riga da hoton APC ko PDP zane a miƙa ma uwarka a ga ta rataya, ga wani ƙwato ƙato bayan ta yana zaro ido. Kun gaza ma uwarku ɗinki, wa 'yan siyasa su liƙo hotunan su su ba uwayenku suna ɗaurawa, kun ji kunya.
Kunya. A ga uwarka da hoton cinciya gabanta ko hoton lema, ga wani ƙato yana zaro ido. Ka ji tsoron Allah mana. Billahi azimi, duk wanda ke son albarka, na farko uwa da uba, wani yana so ma ya rayu da su ya taimake su, ƙarshe ya girma ya tadda uwar shi da uban shi sun mutu. Kai kuma Allah ya taimake ka, ga ka da uwai ko uban, ko kuma Allah ya gama ma duka, amma ka gaza ƙoƙari ka nemi albarka jikinsu. Wani gani yake ma wai uban shi ya hana shi arziki saboda bai bari ya ware gandu ba. Wato yanzu so kake kai a ware ka gandu. To ya kamata ai da dai sadda aka haiho kan nan aka ware ka gandu mu gani dan iyayenka. Yanzu ne kake ganin ka girma. To ina jawo hankalinku, in sama ake tsalle a ciro, ku cizgo ku ci da iyayenku. Kakka yadda uwarka ta kukan sutura, kakka bari uwarka ta kukan abinci, kakka bari a zo ɗakin uwarka a ga yana ɗigowa da ruwa da damana, ga na mata kalli is har leda kasa. Amma uwarka ta ɗauko kusa ta huda gwangwanin madara, ta sa kananzir, ta hidda balbalo da abun ga hayaƙi na hita cikin ɗakin ta, wai shine hitilarta. Amma a leƙa ɗakin matarka ba haka ba. Ita wannan mata wadda ka auro ba ta hoyar da ta raɓe ka ba sai da ta ga kana iya nemowa, kana iya cida ta, kana shayar da ita, kana iya komi. Ita uwarka ita ta riƙe ƙasar da baka iya amfanin komi duniya. Ya kai irin wannan canji haka? Bisa lizalimi na badalan. Wannan canji yayi muni wurinka. Kuma in tabbatar maka akwai sharuɗan da ya zannar da matarka, daga inda ba wannan sharuɗa ba ka bata. To ba mun ce ku wulaƙanta matanku ba, mata amana ce kuka ɗauko Allah ya baku, amma ina tabbatar maku kar ku yadda uwayenku su yi kuka da ku ba ku taimaka masu. Idan Allah ya hore maka hali wanda kake iya ɗaukar ɗawainiyar hidindimun gidanku, to ka ɗauke ɗawainiyar gidanku. Idan noma ya tashi, in kai mai hali ne nake gaya maka, ka biya a huɗe, a gyara, a yi komi, tsoho ya huta. In yana sha'awar motsa jiki, ya ɗauki ya haiwa, akwai dattijan da ba za a hana shi ba, ya riga ya saba. To in an nome an gyara, ya je irin sassarya, ya sare gindi wannan shifka, ya da shenan dai, ya wasa jinin shi, ya ɗauko ya ciyawa ya taho da awaki, tunda ya saba. Kuma ya motsa jinin shi, dama ba a so ya jibge bai komi sai wata rashin lafiya ta shiga. To ba laihi da ɗan keken shi ko mashin ɗin shi ko jakin shi ya hau ya je ya motsa jini, ya yi ciyawa, ya ga irin aikin da kai ta sama albarka. Kai ma sai Allah ya baka wanda zai baka. Wallahi al'azimi, Allah ba azalimi ba ne. In kai ma iyayenka wannan, wallahi sai Allah ya baka wanda zai yi maka. Ka taimake su. Eh, sannan kuma a matsayin innaka wadda ta haihe ka, to kada ta ga sutura wani wuri ta ƙyashi. Ka yi ƙoƙari duk sadda ka samu ɗinka mata, miƙa mata. Ka ƙara samuwa ɗinka, miƙa mata, kai kuma ka ga irin yadda Allah zai buɗo maka. Allah ne wa. Da kayi, wallahi azimi, shi ɗinsa ya taimake ka. Saboda shi yanayin arziki yanda yake, ya gaya maku wa ma anfaqtum min shay'in, ya ce.
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه.
Dalilin mi wai?
وهو خير الرازقين.
Ka ji Qur'ani. Ya ce wa ma anfaqtum min shay'in, duk abun da kuka ciyar, ko mene ne kuka ɗauka kuka taimaki wasu, Allah ce fa huwa yukhlifu, shi Allah zai maye gurbin wurin, sai ya mai da abun ya lunka. Yanda ka san ruwan rijiya ne, idan ka bar su ka ce sai sun kawo ga baki, ba su kawowa, amma da ka kwalhe sai sabbi su zo. Kana ƙara kwalhewa sai ka gani, sai ka ga sabbi su zo. Shine fa huwa yukhlifuhu din. Amma in ka ba su suka shekara ba su zuwa ga baki, amma kana kwalhewa sai ka ga sabbi kar. To amma da ka tattala ka duk abin da ka samu ka ce, oh, ni ai ban wasa, ka tattala ka ɓoye komi, ka tattala kip kip, sai Allah ce to mun baka da dubaraka, mu ga yadda za ka yi. Komi ka tara dai duniya, ai ka san hidimar tafiya na gaban ka.
A batta kana da gida nan garin, kana da shi Matazu, kana da shi Musa, kana da shi Katsina da Abuja da Amerika da Ingila, har Saudiya kayi gida. In dare za ka kwanta cikin gida nawa za ka shiga ka kwanta? Ɗaki nawa? Gado nawa? Ha, to daidai lokacin ina sauran? Da ka zo tahiya lahira fa, ana zara ranka sun koma na magada, kuma su magadan ko masallatai za su gina baka da lada ko naira, dan da ka mutu an rufe littafinka. Ai ka san wani ca zai yi, ai akwai sadaqatu jariya, sadaka mai gudana guda uku. Ya ce na farko wai in ka gina masallaci, to suka ce wai masallacin nan daga nan iya rayuwarka duk sanda aka yi sallah ana nan ana rubuta maka lada har rayuwa ta shi kenan, har wannan masallaci har ƙarshen kiyama, in dai masallacin na nan. Haka wai rijiya ita ma ana nan ana shan ruwanta, ana nan ana ta rubuta maka lada. Haka in ka dasa icce shi ma ana nan ana rubuta maka lada iya rayuwa. Wannan aya ita ce an bincika cikin Qur'ani babu, amma kuma labarin yayi daɗi, amma an bincika aya, an bincika, an bincika, shiru. Labari kuma gwanin daɗi, matsalar shirishin aya. Ba aya. To shi aikin lada algafata malam, da rai ake rubuta lada kuma ake rubuta zunubi. In ko haka ne, to in ka tara dukiya ana shan giya ana ci ana rubuta ma zunubin. In dai haka ne kau, in dai ba wayo ba ne za ka yi ma Allah. In ka tara dukiya duk bayan ka mutu an raba gado, duk wanda ya je ya nemi mata ko ya sha giya ko ya caca ko ya sha taba, kana can kenan ana rubuta ma zunubi. A bai daba da wannan, ai wayo ne ai. Da yake nan wuya ce ba su yadda can za su yi, ah, to ai ina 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 ni tunda ba ni ne ba. Ha? To shi wannan ziyat ana zare ranka, to an rufe littafin ka, duk alkhairin da kai dama shi Allah in masallacin ka gina, a batta masallacin haɗin shi daga nan ya kai dutsen ma, a batta a haka. To duk girma ne kana gama ginawa an rubuce ma ladai duka duk yawanta, kuma kana iya yin wani laihin duk a rusa ladai duk yawanta kuma. Baka ji ana cewa fa ulaika allazina habitat a'maluhum, baka ji an ce wannan aikin su ya ɓaci. Ai duk abun da kai ne kana iya wani laihin a rusa rekod din. Kamar kai ne kayi suna da kirki, kai mutumin kirki ne, mutumin mutunci ne, kai ake turawa wajen hidimar aure, in wani abu ya sasanci kai ake turawa. Yau sai aka shaƙo ka ɗakin wata amarya kayo kwartanci, mutuncin da ka tara na shekarun nan yaya? Habida ta amaluhum ne. Istighfari da salatin annabi, mu yi addu'a. Muna fata Allah.